Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 50. Da sallama ya fara, ya jira suka amsa sannan ya ja doguwar addu'a. Suka kuma amsa da amin sannan ya soma gabatar da makasudin zama. Da farko, ni Harru Abdulsalam tare da kafatanin zuri'armu muna yi wa Hajara barka da zuwa tare da iyalinta, kuma muna mai ba su haƙuri akan tsintar kansu da suka yi a cikin filin taro da isowarsu ba tare da an bari sun huce gajiyar hanya ba. Hakan ya faru ne jin ta ce jiya tana garin Bauchi, dubi da ganin tsakanin Bauchi da Gombe ba wani tafiya mai nisa ba ne. Shi yasa kafin ku iso kowa ya halarta isowar ku kawai ake jira. Da fatan za ku yi mana uzuri. Ba komai baba. Mami ta furta cikin ladabi. Jinjina kai Arɗoye ya ci gaba da cewa sai abu na biyu shine muna yi wa Muhammadu Nasiru shi ma barka da dawowa tare da iyalansa cikin zuri'arsa cikin ƙoshin lafiya bayan kwashe wasu shekaru masu dama a ƙasar Mexico. Godiya nake baba. Dada Rauda ya amsa daga can baya. Nan ma jinjina kai ya kuma ɗorawa. A yau da kaina gani gaban 'yan uwana, ɗiyoyina da kuma jikokina. Ina mai neman afuwar Muhammadu Nasiru akan korarsa da na bisa son zuciya don kawai ya nuna son auren Ahlul kitabi wanda addini bai haramta wa musulmi auren su ba. Tun can dama ban riƙe ka ba baba, ni ne dai na laifi na barin ku tsawon shekaru ba tare da waiwayar ku ba. Ina neman gafara domin na dawo gare ku kuma zan zauna cikin ku da iyalaina har zuwa lokacin da mai amsar rayuka zai sauka gare ni. Alhamdulillah. Falon ya ɗauka sai kuma hayaniya ya kaure. Gyaran murya har ɗoye wurin ya koma tsit. Na gode muku dangina da mararin da mara min baya da kuke yi a koda yaushe, kuma wannan ya samu ne bisa riƙo da huɗubar malam. Allah ya ji kansa da rahama. Amin, falon ya amsa. Sannan zan bi wannan dama na roƙe ku afuwar koda na aikata muku ba daidai ba, ku yafe min. Baka yi ba, kuma koda ka yi mun yi maka uzuri a matsayinka na jagoranmu. Mun yafe maka Baba Lamiɗo. Ya furta yana mai kallon al'ummar falon wanda suke ta gyaɗa kai alamar gamsuwa da abin da ya faɗa ɗin. Na gode, Allah ya yafe mana baki ɗaya da kurakuranmu. Amin. Jama'ar falon suka amsa baki ɗaya a tare. Shiru ya biyo baya, zuwa can mami ta miƙe tsaye duk suka bi ta da ido. Sallama ta yi tare da miƙo gaisuwa sannan ta soma magana cikin nutsuwa. Na gode dangin mahaifiya. Hakika farin cikin kasancewa na fito daga tsatso mai nagarta irin wannan ba mai faɗuwa ba ne. Ku sani ina alfahari da ku fiye da tunaninku. Ina son ku matsanancin soyayya wanda ba zai iya baki ba zai iya ambatawa ba. Mu ma haka suka amsa. Murmushi ta ta nuna momi tare da Hamid ta gabatar masa da su yadda za su fahimta cikin sauri. Sannan ta taka zuwa inda Ruma take zaune, ta kamo hannunta zuwa tsakiyar falon. Ta dubi jama'ar ɗaya bayan ɗaya sannan ta sauke numfashi. Ta soma magana cikin rawar murya. Wannan yarinyar ita ce Ruma Sa'u, diyar ‘yar uwata Ruma Sa'u, wacce Dada ta sanar muku da cewa ta yi aure a Najeriya, amma bata san inda za ta ganta ba, domin tunda ta taho da mijin nata bata sake jin labarinta ba. To ita ce ta haifi wannan yarinya da ke gaban ku. Sannan ina son kowa ya bani aron hankalinsa don sauraron rayuwar da uwa da ɗiyar suka yi na ƙunci cikin rashin gata, alhalin su ɗin 'yan dangi ne gaba da baya. Tsit wurin ya kowa zai ƙara ƙwalo ido, sai ƙara ƙwalo ido yake yi tare da karkaɗe kunnen don jin abin da mami za ta sanar. Kuka mafi yawan jama'ar wurin ke yi cikin kuka har da Ardo da kansa tare da Sa'abid. Hamid kuwa ɓoye fuskar sa babu wanda ya san hakikanin halin da ke ciki, shin kuka yake yi ko tunani. Mu gode wa Allah da kuma wannan matar wato Hajiya Aminatu da mijinta Alhaji Ahmad, domin su ne sanadin share hawayen diyarku kuma jikarku. Allah ya biya su da alkhairi. Al'ummar falon suka ambata. Amin ya rabi. Ardo ya amsa. Ina roƙon addu'ar ku ga 'yar uwata Ruma Sa'u, Allah ya gafarta mata, ya sa wannan ibtila'in da ta gamu da su su ne sanadin samun gidan aljanna gare ta. Amin suka amsa. Hamid, Mami ta kira sunansa ya miƙe tsaye ba tare da ya amsa ba. Idanu ya dawo kansa ta nuna sa. Shine silar haɗuwar mu da Baby Ruma lokacin da na cire rai da samun labarin 'yar uwata. Don haka shi ma ku yi masa godiya domin ya taka rawar gani cikin duniyar Baby Ruma. Allah ya saka masa da alkhairi tare da mahaifinsa. Suka faɗa a tare. Amin ya rabbi. Mami ta amsa tana kallon idanun Hamid. Murmushi ya sakar mata, ta motsa kai ya koma ya zauna. A ƙarshe ina son duk wanda ke wurin nan ya san cewa ciwon Dada baya da nasaba da haƙƙin mahaifinta kamar yadda jama'a ke zato. Rashin sanin inda ɗiyarta take shine masomin tsananta ciwonta, wanda yanzu haka ya hau mataki na dab da ƙarshe.
Dan a kowane lokaci yana iya zamowa ajalinta, tunda ta kasa kwantar da hankalinta yadda lafiya zai yi ta samuwa gare ta. Allahumma ya bata lafiya, suka amsa a tare. Amin. Na gode dangina, abin alfaharina, da bani wannan lokacin naku da kuka yi. Allah ya biya ku da mafificin alkhairi. Amin Hajara. Allah ya miki albarka. Baba Haruna ya ambata, wanda shine ɗakin su ɗaya da Dada. Amin. Mami ta amsa tare da komawa wurin zamarta. Yayin da Ruma ta nemi ficewa daga falon, Momi ta riƙo rigarta. Ta dawo jikin Momin ta lafe tana jan ajiyar zuciya. Waya ya isa kukan dota. Wannan ba komi ba ne idan kika ji rayuwar wasu. Don haka ki zamo mai yawan godiyar Allah a duk sanda kika ji an taho da tarihinki ko tunaninsa ya bujiro maki. Da kai ta amsa alamar to. Gyaran murya har ɗoye tare da miƙewa a karo na biyu. Ya soma magana cike da ilimi. Ina son kowa ya ara min hankalinsa domin a cikin labarin ‘yar uwarmu Aisha, Muhammad Nasir da Ruma akwai darasoshi da ya kamata mu duba kuma ku yi aiki da gargaɗin da suke ɗauke da shi. Da farko, Aisha ta bijiro wa mahaifinta, sai Allah ya jarabce ta da ibtila'in miji, ya tafi ya barta da yara ta rene su ita ɗaya tsawon wasu shekaru. Wannan babban ƙalubale ne ga mace wanda idan ba a samu mai tawakkali ba, komin dukiyar da take ciki sai ta jefa yaran wani rayuwa na daban, na rayuwar banza ko ita da kanta ta faɗa cikinta. Allah ka tsare dukkan musulmai da wannan rayuwar mara ɓullewa. Amin. Sai gashi a ƙarshe Allah ya kuma nuna mata duk abin da za a yi maka. Faɗar Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbata inda ɗiyarta ta bijire mata. Marigayiya Ruma ta fuskanci rayuwa mai tsanani fiye da wanda mahaifiyar ta fuskanta. Wannan kuma ya samo asali ne saboda darajar uwa sama da na uba yake. Shi ya sanya rayuwarta ya zamo mai taɓa zuciya har ya shafi Ruma ƙarama. Don haka, don girman Allah, kuma zamo masu biyayya ga mahaifanmu, musamman uwa wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci darajarta sau uku sannan ya ambaci na uba. Allah ka sa mu gama da mahaifanmu lafiya. Amin. Shi Muhammadu Nasir da yake bijirewarsa kan gaskiya yake, sunnar ma'aiki raya, sai lamarin ya zo masa sauƙaƙe. To amma duk da hakan, kada wani ko wata hakan ya burge sa har ya ce zai kwatanta. Don girman Allah, mu wa'azantu da waɗannan labarai da muka gani da idanuwarmu. Ku kiyaye ɓata ran iyayenmu da na 'yan uwanmu. Allah ya ci gaba da wanke mana zakata, ya raba ta da tsatsa, mu zama masu yafiya da yi wa juna uzuri. Allah ka biya kowa kowa buƙatunsa na alkhairi. Allahumma amin. Allahu Akbar. Falon ya ɗauka sadda Harɗo ya kawo ƙarshen jawabinsa. Sosai zantukan suka shiga zuciyoyinsu, domin wasu gani suka yi tamkar su Harɗo ke yi wa wa'azi, duk da sun tabbata bai san komi a kai ba. Duk da zuri'ar na da haɗin kai da zumunci, to ba asara wasu kurakurai da ke faruwa a cikinta. Tamkar yadda umman su Abid ta ambata a baya cewa dangin mijinta ba sa ganin laifin mijinta sai nata, saboda shi mutum ne wanda bai damu da zuwa cikin dangi ba, kuma yana da murɗewar hali irin na marigayi malam. Amma a wannan zaman duk sun saduda har da ko abban su Abid ɗin. Abinci mai rai da lafiya aka soma rabawa tare da drinks, wanda har ya umarta a kawo daga restaurant mafi kyau da ke cikin birnin Gombe. Kowa ya ci iya cin sa ya bar shi. Ruma, Rauda da Little suna zaune gaban Momi tana ba su abinci kamar wasu yara. Sai kallon su ake yi, musamman yara ƙanana da ke wurin. Momi, ki bari za mu ci da kanmu. Kin ga yara na yi mana dariya ko? Little ta furta tare da sanya spoon cikin abincin. Rauda ta sanya ita ma tana dariya ƙasa-ƙasa. Jiyo wasu yara na gulmar ana ba su abinci a baki. Momi, ni ke zaki bani, ai dama ni baby ce. Ruma ta furta cikin kwaɓe fuska. Zauna da kyau my daughter, in baki kafin wata rana ki ba wa yaranki. Kulle idanu ta yi su Rauda suka sanya mata dariya. Ɗagowa ta ta kalli inda Hamid ke zaune suna cin abinci da Abid a plate ɗaya. Babban yatsa ya ɗaga mata alamar jinjina. Ta maida masa da martani carab sai akan idon Abid ya sakar mata murmushi. Ta yi saurin kau da kai gefen shoulder Momi, ta yi ƙasa da voice ta ce, shi yana so na, ni kuma ina son waninsa. Allah ka zaɓa min mafi alkhairi a cikin su. Amin my dear. Momi, ina cikin matsala fa. Ta furta idanunta kulle. Allah ya raba mu da matsala daughter. Amin. Silitar suka amsa duk da ba su san kan maganar ba. Bayan kammala cin abincin sai fira ya balle tsakaninsu da juna. Dama tuni Harɗo ya fita da wasu cikin falon. Hajiya Hajar, ashe tushen mu ɗaya haka tushen mazajen mu ɗaya? Idanu waje mami ke kallon Hajiya Safiya. Momi Farha, kina wurin dama? Ina nan yar uwa.
Ai tunda kika shigo na so zuwa gare ki, sai jawaban ke ɗauke min hankali. Alhamdulillah da wannan haɗuwa tamu. Dama ina ta nazari da na hango Abid a cikin taron. Ashe dangin juna muke sosai ko Mamin Little. Ga Mama Hussein nan tafe tare da Abid. Isowa suka yi suka gaisa da su Mami. Abid ya dubi Safiya ya kuma dubi Muhsin ya ce, irin wannan ranar na ta guje muku ta jin kunya, amma kuka kasa ganewa saboda son zuciya. To gashi nan, yarinyar da kuke kira mara asali ga ta nan gaban ku cikin danginta, sai in ga wanda zai kuma aibata ta. Sannan ku sani tun yanzu zan tafi gaban Ardo neman izinin aurenta, dan ba zan bari ina kallo kwaɗo ya min ƙwafa ba. Yana gama faɗa ya fice falon, jama'a suka rauka shi da kallo cike da mamakin kalamansa, yayin da ya jefa Safiya da Muhsin cikin jin kunya matsananci, barin ma da suka kallon da Mami ke bin su da shi. Afuwan Mamin Little, komai ya faru cikin rashin sani ne, dan Allah kada ki riƙe mu. Ba komi Momin Farha, da fatan yanzu kun aminta Ruma mai asali ce kuma 'yar dangi, tunda kuna cikin mafi kusanci a danginta. Aunty, we are sorry, wannan shine rashin sani, ya fi dare duhu, ya wuce ƙanina. Marmashin jin daɗi Muhsin ya saki, ya sunkuya dab da Mami ya ce, ina fatan zaki shige wa Abid gaba har ya samu cikar burinsa, domin ya soma ƙaunar Ruma tun tana halin neman taimako. Kin ga ko ya cancanci zama abokin rayuwarta. Ƙanina, Baby Ruma ta mai rabo ce, sannan wanda take so shine zaɓin mu. Duk da kuwa ina hangen wanda ya fi dacewa da ita cikin zaratan mazajen. Anti, ai sai gida ya ƙoshi ake ba ma dawa. Muhsin kenan, wannan ba a dawa yake ba, shi ma ɗan gida ne mai cikakken 'yancin fito na fito da kowaye. Anti, please, ki taimaka mu wanke laifinmu ta hanyar samawa Abid cikar burinsa, wato auren Ruma. Muhsin, bari dai in kawo ƙarshen wannan zancen. Ruma ba aure ke gabanta ba a yanzu, karatu za ta soma. Please, ba dan ni ba, ka ijiye zancen a gefe. Ok anti, na fahimce ki. Da fatan ban ɓata maki rai ba. No, baka yi min komai ba. Thanks. Barin wurin Muhsin ya Safiya ta riƙo hannun Mami kafin ta magana. Mami ta riga ta da cewa, Momin Farha, ina Umma? Umma na Kaduna, an yi masa rasuwa ne, shi ya hana ta zuwa. Allah ya ji kanta, Allah ya ji kan musulmi. Amin. Duk yadda Safiya ta so ɗauko maganar Ruma da Abid, Mami ta toshe hanyar. Sai lamarin ya bawa Momi dariya. Su Ruma kuwa tuni sun bar wurin. Rauda ta ja su zuwa can cikin gida. Hamid na tare da su Harɗo bayan fitowa sallar la'asar. Abid ya iso ya zauna gaban Harɗo, ya miƙo gaisuwa sannan ya soma jawabi, wanda faruwarsa kaɗan ya rage zuciyar Hamid bai buga ba. Arɗo, ga mutumin ka Abidin yana roƙon alfarma akan ka shige masa gaba a bashi auren Ruma ƙarama, domin ita ɗin wani shashi ne na rayuwarsa, domin tun tana cikin rayuwar ƙunci ya soma santa, kuma har yanzu bai daina begenta ba. Don Allah Arɗo, ka amsa min wannan alfarma da na zo nema a yau ba sai gobe ba. Ka jagoranci ɗaura mana aure, hakan zai sa na samu natsuwa. Kalaman da Abid ya kammala furtawa kenan suka kusa sanya zuciyar Hamid bugawa. Kallon kallo suka soma da juna shi da Abid, wanda yake sauke masa smile mai nuni da ni ne ke da nasara. Juya kai Hamid ya jin Ardo ya yi gyaran murya tun kafin ya furta abin da zai ce, gaban Hamid ya kuma harbawa a take tari ya sarƙe sa. Subhanallah, ku miƙo ruwa a basa. Ardo ya ambata cikin rawar jiki. Siririn tsaki Abid ya ja cike da baƙin ciki domin bai so wani abu ya kawo masa tangarɗa ba. Ganin tarin ya ƙi lafawa sai Daɗi Rauda ya umarci aka shigo da shi ciki ya ba shi taimakon gaggawa. Hakan kuwa aka yi, amma Abban Abid suka riƙe shi zuwa fat ɗin Ardo. Cikin 'yan mintoci ya samu lafawar tarin, bacci ya ɗauke sa, don har da allurar bacci Daɗi Rauda ya masa, dan ya fahimci yana tare da damuwa. Wannan lamari ya ɗauke hankalin Ardo, ya manta da zancen da Abid ya zo masa da shi. Babu wanda ya sanarwa da Momi halin da ake ciki, saboda Daɗi Rauda ya ce sarƙewa ne kawai, kuma da ya tashi barci zai dawo normal. Ruma sun keɓe da Rauda su biyu domin Little na can wurin sauran 'yan matan da suka zo wanda suke sa'anninsu. Rauda, ya aka yi ban gan ku tare da Momi ba? Ruma ta ambata tana mai jiran amsa. Gyara zama Rauda ta yi ta ce Momi sun rabu da Daɗi, amma babu wanda ya sani, hatta su Imam babu wanda ya sani cikinsu sai ni, domin a gabana aka yi abin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rauda, me ya zafi har ya kai ga rabuwa? Momi ba ta son addinin Musulunci ko kaɗan, domin bayan na koma sai ta so mu hana ni sallah, sai dai in yi a ɓoye.
Haka ta hana su Imam ibada har sun soma binta zuwa coci. Shine Daddy ya ɗauko mata takardar yarjejeniyar su akan za ta yi addinin ta, shi ma yayi nasa, amma duk abin da ta haifa musulmai ne. Aikam tana gani sai ta amsa ta yaga, wai gudun kada ya riƙe a matsayin shaida. To wannan lamarin ya tunzura sa ya soma neman mana biza har da ita bayan komai ya kammala. Ana gobe za mu taho yake sanar mata. Aikam ta soma zaginsa da kiransa ɗan ta'adda, kamar yadda kika san Kiristan na ɗaukar musulmai. To haka Momi ta soma danganta Daddy da shi. Bayan duk saboda ita ya baro mahaifarsa ya tare a nata, amma bata gani ba. A ƙarshe da ya kasa haƙuri ya shiga bedroom nasa ya rubuto mata saki wanda ban san ko nawa ya yi mata ba. Kuma a daren ya kwashe mu muka bar mata gida, domin na ji da kunne na tana shiryawa a zo a ɗauke mu a ɓoye mu. Take ko na kira Daddy na sanar masa, shine ya soma ɗaukar su Imam ya kai gidan abokinsa. Ya musu wayo cewa tana nan za mu fi saurin tashi zuwa Najeriya ba tare da mun makara ba. To kin ji dalilin dawowar mu, amma wallahi ina cike da kewar Momi. Duk da ba abin da na rasa a nan, amma ina son ganin mahaifiyata cikin hasken musulunci ita ma. Insha Allah za ta gane gaskiya, dear. Ke dai kawai mu ci gaba da faɗawa Allah, inda rabanta musulunta za ta amshi kalmar shahada. To Allah ya so haka. Amin. Oh, ni kam Ruma, ya labarin ƙaunar ku da uncle? Rauda ta ambata a cikin dariya. Ban son zancen banza. Ni da ke muka yi ina ƙaunarsa? Oh, ni Rauda. Ashe dai har yanzu gulman nana. Gulman me? Ƙaunar uncle mana, kina ƙaryata kanki alhalin kowa ya hango ta, ya hango sa a cikin idanunki. Ai sai ku yi ta hangowar, amma ban auren mijin wata. Kishi dai mai Ruma. Allah salanki na burge ni. Rauda ta kuma ambata a cikin ƙyalƙyala dariya. Rauda, ban son wulaƙanci. Allah zan yi miki irin nawa. Tuba nake yi, kada ki haɗa ni da ma Imran in soma bulayi. Da gaske kin haɗu da Imran? A'a, ba mu haɗu ba, saboda baya Najeriya, amma na san son za mu haɗu. Dariya Ruma ta sanya kafin ta farta abin da ke ranta. Ni ko sai na ga kin fi dacewa da Abid. Waye haka kuma? Saurayin da suka ci abinci da Uncle Azu. Kai, bai mun ba, yana da son nuna isa. Kai, bai mun ba, yana da son nuna isa. Biki ga ko shiri ba na yi da ƙanwarsa Husna ba? Ni tunda suka iso jiya magana ba bai haɗa ni da ita ba. Tunda na ji tana cewa Ramla wai ba ta son kallon idanuna, tsoro ke bata. Kai, amma wannan Husna an yi banza. To kin ga babu abin da zai haɗa ni da family nata, balle in riƙa samun matsala da ita. Haka ne, ni ma wasa nake miki. To ke me ya haɗin ki da shi? So nake yi tun kafin in tafi UK. Oh, shi ne zai yi wa uncle yawo da hankalinki ko? In haka ne, aiko masu yi masa yawo da hankalin na da yawa. Very good, my dear. Yanzu dai kin aminta kina son uncle tun daga shi kin ambata yana cikin masoyanki. Dafe goshi Ruma ta cike da takaicin wayan da Rauda ta yi mata. Dear, ki natsu ki ba wa uncle haɗin kai domin shi ya fi cancanta da ki ki aura. Rauda, uncle bai so na don bai taɓa furta min kalmar so ba. Kin ga kuwa dole in ajiye lamarinsa gefe na na fuskanci karatuna. Kuma ni a yanzu ba aure ne a gabana ba. Ruma, ki yarda min uncle na san ki. Lokacin na zuwa da zaki bani labari. Ko ya furta ba na yi, ya tafi can ya ƙarata da matarsa. Kishi dai ma Ruma ko? Duka ta dallawa Rauda a cinya ta fice waje da gudu. Ganin ta zabura za ta rama ne, kaɗan ya rage bata faɗa jikin Abid ba, wanda ya taho zai shigo part ɗin neman Husna, akan ta nemo masa Ruma. Ja baya ta cikin jin kunya ya riƙo hannunta ta janye da sauri. Sosa kai ya ce, "Afwan, my beauty." Juya kai ta za ta koma cikin falon ya sha gabanta cikin marailaita ya ce, "Ki taimake ni, ki amince da ni ko don albarkar zamowar mu jini ɗaya. Please, Uncle Abid, ka daina maganar nan don girman Allah. Beauty, ni kam ki daina kirana da uncle, dan gani nake wani salo ne na son kawo datse alaƙar mu da ke. Me yasa a baya da na kira ka da hakan baka kawo wannan uzurin ba, sai yanzu na tabbatar kai uncle ɗina ne na haƙiƙa?" In ji wa ce miki haka? Babu kowa, amma na san hakan ne. To ba hakan ba ne, ni da ke abokanan wasa ne. Dan malam mahaifin Dada kakar Abba ne. Kin ga kenan Dada gwaggo take wurin Abba, mu kuma kakarmu, yayin da mami take gwaggon mu, ke kuma innarki. Sannu da ƙoƙarin bayani, Abid din. Yauwa Beauty, sunar haka yafi daɗi a bakinki.
Akan ki liƙa min uncle kamar wani tsoho. Dariya ce kaɗan suka samu guri suka zauna a baranda. Yana yi mata fira tana amsa mashi cike da sakewa. Harora ta fito ta kalle shi ta watsar ta yi wucewarta ba tare da tanka masa ba. Duk kuwa da tana jin kiran da Ruma ke mata bai sa ta jiyo ba. To masu saurare.